Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin Karagar Mulki. Shirin Karagar Mulki shiri ne da ke kawo muku rahotanni daga fadar gwamnati na abubuwan da ya wakana a makon da ya gabata. Sunana Mardiya Umar, ni zan jagoranci gabatar muku da shirin a wannan mako. A cikin makon da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya garan bawul a majalisar zartarwa ta hanyar korar wasu ministoci tare da naɗa wasu guda bakwai.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mambobin majalisar zartarwa ta ƙasa sun amince da rushe ma'aikatar kula da harkokin Niger Delta. Zuwa yanzu dai samar da wata hukuma da za ta riƙa kula da dukkanin hukumomi na shiya-shiya za su riƙa taimakawa wajen bunƙasa shiyoyi daban-daban na Najeriya, waɗanda suka haɗa da hukumar kula da bunƙasa yankin Niger Delta da kuma hukumar kula da bunƙasa yankin Arewa maso yamma da kuma hukumar da za ta kula da bunƙasa yankin kudu maso yammacin Najeriya da kuma hukumar da za ta kula da yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Abdullahi Usman Bello a matsayin sabon shugaban hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa. An dai gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryen biki ne jim kaɗan bayan fara taron majalisar zartarwa ta ƙasa. Ɗan shekara 50 da haihuwa, Abdullahi Bello ya taso ne daga jihar Sokoto, wanda kuma ya yi karatu a wasu makarantu da ke wato ƙasar Birtaniya. Abdullahi Bello wato ya ƙware sosai a ɓangaren abin da ya shafi hana ta'annati da dukiyoyin al'umma, wanda ya samu wata shaidar ƙwarewa a wannan ɓangare daga wata jami'a da ke wato ƙasar Birtaniya. Da Bello, wanda ya yi ayyuka a ɓangarori daban-daban na yaƙi da cin hanci da rashawa, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ake alfahari da su a Najeriya wajen tabbatar da yaƙi da cin hanci da rashawa da ma hana yin ta'annati da dukiyoyin al'umma a cikin ƙasar nan.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministoci da shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su rage yawan motocin da ke musu rakiya zuwa motoci uku. Wannan na daga cikin matakai na rage yawan kashe kuɗaɗe a tafiyar da gwamnati. Wannan umarni na ƙunshe ne a cikin takardar sanarwa daga mai bawa shugaban ƙasa shawara Bayo Onanuga, inda ya nuna cewa wannan wani mataki ne na rage kashe kuɗaɗe wajen tafiyar da gwamnati. Idan za a iya tunawa, a watan Janairu ne shugaban ƙasa ya sanar da rage yawan jami'an gwamnati da za a riƙa fita da su ƙasar waje daga 50 zuwa 20, sai kuma 'yan rakiyan cikin gida aka maida su zuwa 25. Shugaban ƙasar har ila yau ya ba da umarnin cewa ministoci da shugabannin hukumomin gwamnati su kasance da jami'an tsaro guda biyar. Gwamnatin tarayya ta duƙufa wajen kawo sauyi da zai taimaka wajen bunƙasa kiwon dabbobi a wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a lokacin taron masu ruwa da tsaki kan inganta kiwon dabbobi a wannan ƙasa. Ga ci gaban rahoton.
Mutumin da ke da kyawun manufofi ya zo wannan wuri domin ba da dama na tattauna akan yadda za a ƙara inganta dabaru na kiwon dabbobi a wannan ƙasa, da nufin ganin ɓangaren na ci gaba da ba da gudunmawa wajen bunƙasar harkokin tattalin arziki. Kwamitin shugaban ƙasa akan kawo sauye-sauye a ɓangaren kiwon dabbobi na ci gaba da tattara bayanai da kuma shawarwari domin aiwatarwa. Taron dai ya tattaro masana da kuma sauran masu ruwa da tsaki sama da 300 daga sassa daban-daban na wannan ƙasa domin lalubo hanyoyin da za a ƙara inganta kiwon dabbobi a Najeriya. Kwamitin dai ana sa ran zai bullo da wasu tarin alfanu da ke cikin ɓangaren kiwon dabbobi a wannan ƙasa. Daga cikin shawarar kwamitin ne aka samar da ma'aikatan bunƙasa kiwon dabbobi ta ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce an yi watsi da ɓangaren a baya, wanda kuma farfaɗo da shi zai ba da gudunmawa a ma'aunin tattalin arziki da kuma samar da kuɗin shiga a Najeriya. Mahalarta taron ana sa ran za su tattauna tare da fitar da hanyoyi da ma'aikatan kula da kiwon dabbobi za ta fara aiki. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan haɗarin tankan mai da ya afku a jihar, wanda ya sanadiyyar rasa rayuka tare da dukiyoyi masu yawa.
Na zo na ga mai girma shugaban kasa na farko dai masa da zuwa da dawowa daga hutu, sannan na biyu kuma na ya bashi abin da yake faruwa, na bashi bayanin abin da yake faruwa a kan ibtila'in da ya sami al'ummar mu a jihar Jigawa na tankar mai da ta samu inda mutane suka rasa rayukansu kuma waɗansu a kai su asibiti. Muna da mutane kusan 181 wadda suka rasa rayukansu, sannan kuma akwai mutum 80 da suke asibiti. To amma ita wato nambar tana canzawa ne saboda har yanzu akwai waɗansu wadda yake sun ji ciwo ɗin amma suna gidajensu ba su fito sun zo asibiti ba. So wannan yasa yanzu a koyaushe nambar za ka ga tana caccanzawa, tana canzawa. Kuma wanda yake za ka ga wanda suka mutu suka ƙaru saboda waɗanda suke asibiti, yau a ce mutum ɗaya ya mutu, gobe a ce mutum biyu ya mutu. Ba za mu ce akwai ganganci ko kuma rashin kulawa ba. Na farko dai mun yarda ba wani abin da zai faru sai da yardar Ubangiji. Kuma mun yarda Allah ne ya kawo wani al'amari, kuma a matsayin mu mun yarda cewar Allah da ya kawo shi, Allah ya san dalilin da ya sa wannan abin ya faru a jihar Jigawa. Amma dai a matsayin mu na gwamnati mun yi ƙoƙari mun kafa kwamiti domin ya bincika meye ya kawo wannan al'amarin. Haka zalika kuma ina ganin ka ji labarin shugaban ƙasa ya umarci shugaban kai haɗarurruka na Najeriya don lalle lalle a yi bincike akan wannan abun kuma a samu wata hanya da za a tabbatar wannan abun bai sake faruwa ba.
Shirin Karagar Mulki ne da ke zo muku daga nan tashar NTA Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Ku dakace mu.
Uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana ƙudurin gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙoƙari domin magance matsalar tsaro a jihar Zamfara da yankin Arewa maso Yamma. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar aiki a jihar Zamfara. Ga ci gaban rahoton.
Ba da jimawa ba rundunar soja ta ƙasa ta bullo da wani sintiri na musamman da aka yi wa take da sintirin Fansar Yamma, a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi da kakkaɓe matsalar ta'addanci da ta yi katutu a yankin arewa maso yamma da kuma wani ɓangare na arewa ta tsakiya. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya kawo ziyarar aiki a jihar Zamfara don tantance nasarar da kawo yanzu aka samu jim kaɗan da soma wannan sintiri, da kuma ƙara zaburar da dakarun soji na su tashi su ƙara yin abin da ya kamata kan wannan matsala. Ministan ya dai ziyarci helikwatar wannan sintiri da ke nan Gusau, inda ya karɓi bayanai daga jagoran wannan sintiri. Minista Badaru Abubakar ya kuma ziyarci helikwatar rundunar soja ta ɗaya da ke nan Gusau, inda jawabi ga dakarun soji yana mai yaba musu bisa faɗi tashin da suke yi na wanzar da zaman lafiya a wannan yanki, tare da zaburar da su na su ƙara azama.
Na tabbatar da cewa shi mai gida shugaban ƙasa yana da ƙaimin a ƙare wannan. Shi ya turo ni ya ce in zo in ji duk abin da suke so in gaya masa zai yi yanda za a ƙare ta'addanci a arewa da kuma ƙasar gaba ɗaya.
Minista Badaru Abubakar to sai dai ya bayyana matsalar masu tseguntawa 'yan bindiga, wato informers, da ke cikin al'umma a matsayin babban ƙalubalen samun nasarar wannan fafatuka.
Za ga ɗan ta'adda an san gashi mun biyo shi, sai ya shigo gari ya makale cikin mutane, yanda yake in an tada wani abu ba za a iya bige shi ba saboda ana tsoron kar a samu mutane.
A fadar gwamnatin jihar Zamfara kuwa, ministan tsaron na ƙasa ya jinjina wa musamman gwamna Dauda Lawal bisa goyon baya da haɗin kan da yake baiwa jami'an tsaro, musamman ma dakarun soji. Yana mai bashi tabbacin cewar da yadda Allah nan gaba kaɗan wannan matsala za ta zama tarihi. Tun farko dai sai da ministan tsaron ya da zango a sassa daban-daban da jami'an soji ke aiki akan hanyar nan ta Gusau zuwa Funtuwa ta zarce Zaria, wadda 'yan kwanakin nan ta zama tarkon mutuwa sanadiyar hare-haren 'yan bindiga da ake kaiwa matafiya babu ƙaƙƙabtawa. Jamilu Ibrahim Gusau.
Har yanzu a kan batun tsaro, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya kai ziyarar aiki a jihar Plateau tare da gudanar da taron masu ruwa da tsaki domin tabbatar da zaman lafiya. Ga ci gaban rahoton. A yayin ziyarar, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada buƙatar zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, inda ya buƙaci ɓangarorin guda biyu da su guji tashin hankali. Ministan ya bayyana sakaci da wasu shugabanni, cin zarafi da kuma rikicin ƙabilanci a matsayin abubuwan da ke haifar da rikici. Ya yi kira da haɗa kan al'umma da kuma bayar da sahihan bayanan sirri da ɗaukar matakan da suka dace domin magance matsalar tsaro. Ministan ya yi maraba da wasu shawarwarin masu ruwa da tsaki tare da jaddada aniyar gwamnatin tarayya na aiwatar da tsare-tsaren samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Tun da fari, ministan ya yi jawabi ga manyan hafsoshi da kuma sauran jami'an tsaro da ke yaƙi da matsalar tsaro a jihar Plateau. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, wanda mai ba da shawara na musamman kan tsaro ya wakilta, Brigadier General Gaji Shifi, ya bayyana kyakkyawan fata game da sakamakon da wasu masu ruwa da tsaki suka samu, inda ya bayyana kyakkyawan ci gaban da aka samu a yayin tattaunawar. Gwamnatin tarayya ta ce har yanzu ba za ta gajiya ba har sai zaman lafiya ya dawo a yankin arewa maso yamma da ma ƙasa baki ɗaya. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana haka a lokacin kai ziyarar aiki a jihar Kaduna. Ga ci gaban rahoton.
Ƙaramar hukumar Birnin Gwari na daga cikin yankuna da ke fama da matsalar masu sata mutane domin neman kuɗin fansa da kuma ayyukan 'yan bindiga. Al'ummomi da dama ne, musamman waɗanda ke cikin yankunan karkara, suka bar gidajensu domin neman mafita daga matsalar masu sata mutane domin neman kuɗin fansa. A sanadiyan haka yankuna da dama ne al'umma suka ƙaurace musu, kana suka zama 'yan gudun hijira. Wannan mummunan matsala ta sanya gwamnatin tarayya kafa wata runduna ta musamman mai lakabin Fansan Yamma domin dawo da zaman lafiya da lumana a yankin Birnin Gwari da Da kuma jihohi maƙwabta da suka haɗa da Zamfara, Katsina da kuma Naija. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar a yayin ziyarar ga rundunar sojin ya bayyana ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kawo ƙarshen matsalolin tsaro a wannan ƙasa. Ya bayyana rundunar mai lakabin Fansan Yamma a matsayin wani yunƙuri na kakkaɓe ayyukan 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma na wannan ƙasa.
Ana samun ci gaba, kuma da yardar Ubangiji zai kare wannan abin na tsaro in Allah ya yarda. Kuma duk alkawarin da kuka yi da shugaban ƙasa bai manta ba da yanda za a tabbatar cewa an samu tsaro kuma an haɓaka noma da kiwo.
Ta ragu, ta ragu ƙwarai da gaske. Kuma ina son ƙara jaddada maka, GOC, GOC da ya shi ne ko Sarosa ko? Da shi da yaran shi na sa musu albarka da, amma yanzu zan ƙara sa musu albarka. Sun nuna mana 'ya'yanmu ne, suna taimakonmu, suna kula da mu. Yakan zo ne ya kwana a daji fa, ka gan shi GOC sai ya kwana a daji da yaran shi su yi aiki.
Ministan Tsaron Muhammad Badaru Abubakar ya buƙaci jami'an sojin da su gudanar da ayyukansu tuƙuru domin tabbatar da zaman lafiya tare da kakkaɓe ayyukan masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma 'yan bindigan. Ziyarar ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar zuwa rundunar sojin sama da kuma ta ruwa a ƙoƙarin ci gaba da yaƙi da wannan matsala a wani sintiri da ake wa laƙabi da Operation Fansan Yamma a nan Kaduna na da nufin tattauna tare da ƙarawa jami'an rundunar sojin ƙarfi wajen ganin sun ci gaba da aiki domin fatattakan 'yan ta'addan. A yanda yake tabbatar da nasarar da aka cimma, ministan ya buƙaci dakarun da su gaba da ƙoƙari domin yaƙi da 'yan ta'addan tare da ba su tabbacin cewa za su ci gaba da samun goyon bayan gwamnatin tarayya.
Musamman shi shugaban ƙasa yana taimakawa da duk abin da ya dace ya bayar domin a yi wannan faɗa. To da yardar Ubangiji muna ganin su ma a yanzu zagayawar da nake na ga su ma jami'an tsaron sun matsu sun ƙagu da ƙare wannan. Zaka ga kullum ana kama bandits ɗin nan ko ana kashe su. To wannan haɗin kan da ake samu daga wajen mutane yana da amfani.
A daidai lokacin da dakarun ke ƙara ƙaimi, ana sa ran za su shiga cikin daji domin fatattako 'yan ta'addan tare da kakkaɓe su a faɗin wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen karagar mulki kenan a daidai wannan lokaci, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mardiya Umar nake cewa bisalam.